Ya dungi bani kashi, ya dungi bani kashi, na ta yaya gujiya an ka dan dan wane, dan dan wane wanda suka zarin su ɗiya maza, ya zo ya kame shi ya ce, "Haba baba kanti, baba kanti, don Allah ka babbugon, ka babbugon ɓoye Allah ga na buga gobanta." Ya ce, "Gudu ka ban wuri in kashe ta." Da na ruga da gudu ya can mai ya buge, in na ruga da gudu ya can mai ya buge. Dan nan wani na bisa kwano ya ce, "Kanti, matar ga in tana da maga isa garan ga kanti, na rantse da Allah wanga mugun bugu ba kai maka, ku bani wuri ku wallahi don umu don mutum kai ka aje ta, matar ka ce." Yace, "A matar ka ce, duk abin da za ka yi mata kai mata." Wallahi tallahi dan dan ga ani ka sani tsakanina da Allah zindir zindir ya ban daga ni sai wando, daga ni sai wando. Duniya in ya ya bugu na ba mai ceto na, saboda son suka yi kashin kai. Tun da wanda duk ya zai ceto na, Allah kawai sai ya kai mai bugu. Ka sani yau in yau ni sai man shahi bai sai man komi, bai sai man da ɗaya duniya da ka sani a rado yan man shahi na sai wallahi inda ya gaba na nan ko garin mu na taya da ka sani wannan man shahin sai dai wata ta shahi shi ba dai ni ba.
Ban gane wata ba.
Sai dai wata ta banza ta shahe shi.
Ɗauka zai
ya kawo ɗoki shi. Allah dai ya kawo shi nan ku ga wanda yake.
Ya je ya sai ko kuma
Wallahi zai taya kai matan banza. Ni da ka sani in na ce maka ga na rantse da Allah ba sai iya ka bugun da yamman ba. Wallahi ka san bugu ba sai iya ka bugun da yamman ba.
To ya tun lokacin da ya kaɓa wanki ke ba ke yunkurin kila ko rabu ba ko kuma kila ki ɗaukan wani mataki kila?
Allah sarki bawan Allah. To ni yanzu na da ka sani har ana ce man da haka nan, wallahi akwai lokacin da naka zuwa gida in yi kusan kwana 20, na rantse da Allah da sana Allah sana ma'aiki ya ta ya shaha ma dangina mai gabaki yan kau dawo, sai dangina su tsare ni su taiman faɗa. Ni ko ban kuskura magana su, wallahi yan kau dawo da sadaki na da buguna da yaman da abina da ya anshi.
An ce kuma kin ce akwai wani ikirari da ya yi na akan cewa ko sai
Oh, ya ce yan da zana unguwar Gwaza da yadda Ubangiji Allah sai ya sa yan sige sige sun kashe ni.
Yan me?
Mutane ne sige sige yan saka, ya ce ya rantse da Allah siyasa an kashe ni.
Akwai yunkurin kisa cikin wannan abu, akwai kalamin kisa cikin takardar da ya rubuta ya sa cikin ɗakinta bayan ya gama dukanta. Akwai bayanan kisa cikin su kai tsaye na cewa in ya same ta Unguwar Gwaza, wani gidansu da take zama, zai kashe ta.
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
A ko shakka babu, wasu daga cikin al'umma ba su ma san dalilin halittarsu a doron duniya ba. Uwa uba su san ƙila nauyi ko kuma matsayin a wasu abubuwa da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗoro masu ko ya umarce su su yi ba. A irin wannan dattijuwa wadda aƙalla ba ta yi shekaru a duniya ba, ta yi shekara 50 ko kuma kusa ga 50 ɗin. A ce har yanzu mijinta na duka na mata a tsananin duka, wanda kamar da ta faɗa da bakinta cewa yanzu haka tana ɗan ɗa da ya wuce shekara 30 a duniya, wanda har ya yi aure ya haifafa, amma a ce mijinta shi zai zo ya zauna ya bata mugun kashi, wanda ta bayyana cewa a kusan ya kwashe shekaru yana mata kashi, sai dai duk yunkurin da ta yi na ta ga cewa kila an kashe auren ko kuma ta nemi ya sake ta, abin ya ci tura. Har ma idan ta zo wurin iyayenta su ka ruhe ta da faɗa akan ta koma ta yi hankuri ta koma gaban mijinta, wadda ita kuma saboda tsananin biyayya ga mahaifa ta koma gidan mijin, wanda har an waye a yau ko in ce a wannan karon ya ba ta kashi mai tsanani, wanda har ya kai ga cewa ya ji mata ga haƙarƙarinta, kuma sanadiyar dukan har sai da kai ga cewa kusan ya yi mata a tsirara. Wanda ganin yanayin da take ciki ne yasa al'ummar da take rayuwa tare da ita da suwa sun ka nemi da ta kai abun a hukuma, wanda sun kamata jagoranci, inda ta zo a wannan hukuma tamu ta Human Rights Defenders da ke Gusau, jihar Zamfara, domin ta kawo kokenta ta yadda za a shiga domin ganin cewa an nemo mata 'yancinta ga irin cutarwar da wannan miji nata yake mata. Ga dai cikakkiyar zanta da mun kai da wannan dattijuwa, inda ta yi mana bayani dalla-dalla akan halin da rayuwarta take ciki a halin yanzu. Cikakken sunanki?
Hawwa'u.
Shekarun ki nawa?
To, shekara ta 40, yaro na 30.
To kenan dai za ka in dai dan ɗanki ɗin ya aure?
Haihuwa ta guda.
Ok, kenan dan ɗanki da ya shekara 30, ke ko baki san ki shekarun ki nawa ba?
Ba ki san shekarun ki ba ko?
Eh.
To ga ki kin zo mana ofis da kusan haɓa a ɗaure. Me ya faru?
Me ya faru ga mijina?
A'a, me ya faru? Me ya faru?
Me ya faru? Saboda wata mata ce ta zo ta kwana. Saboda da na gane ta matar ga, sai na ce a da wata mata nan ne tun da asuba na aza kishin na aza sarakuwa mu ce na matar surika mu, amma ba shi ba uwa ta bace. Sai na ce wa'yan mata ko lahiya take? To na aza ita ce ke ba ni bace, ba ni bace ni zo nan gidan nan, ba ni bace. A zaka tashi da daddare in hita da asuba in hita in bar gidana. Sai safa ya ce ke ban magana ke wa ga umma. Ni ma nan matan nan ɗakin baban Lare ta kwana, nan ta kwana. Wai daga an ce haka na kawai sai ɗaya, daga an ce haka na sai an ka ce a rufe ɗaki da tare da ta sake zuwa ta kwana. In ta sake zuwa ta kwana a rufe ɗaki a gani ko wace ce a gane ta. Kawai shi kenan sai ya ce mi naka nuhi, ko ko mata ni ɗoko waɗanda za mata ko ko shi naka tuhumuwa. Kawai da ka sani ba gara ba sai ɗoko maki ligyal. Sai da ya wara nan ya rabka mai ita. Yadda ya bani kashi. Yadda ya bani kashi na ta yaya gujiya an ka dan dan wane. Dan dan wane wanda suka zarin su ɗiya maza ya zo ya kame shi ya ce haba baba kanti, baba kanti don Allah ka babbugon ɓoye Allah ga na buga. Gobanta ya ci gudu ka ban wuri in kashe ta. Da na ruga da gudu ya can mai ya buge. In na ruga da gudu ya can mai ya buge. Dan nan wani na bisa kwano ya ce kanti matar ga in tana da maga isa garan ga kanti. Na rantse da Allah wanga mugun bugu ba kai maka ku bani wuri ku wallahi don umu don mutum kai ka kaje ta matar ka ce, ya ce a matar ka ce duk abin da za ka yi mata kai mata. Wallahi tallahi dan dan ga ani ka sani tsakanina da Allah zindir ya ban daga ni sai wando. Daga ni sai wando. Duniya in yadda ya bugu na ba mai ceto na. Saboda son suka yi kashin kai. Tun da wanda duk ya zai ceto na wallahi kawai sai ya kai mai bugu, sai ya kai mai bugu da ka sani ya kai mai bugu. Kuma
A ki shi a mijinki ne ko kuma
Wallahi mijina ne, mijina ne a na ya kai haka na a aƙida ta da ya taga kaɗan kawai sai ta Wallahi ban haihu da shi ba.
Ɗayan ku nawa da shi?
Kuma na yi na ya rabu da ni a yan dangi na yanzu na yi na ce Murtala.
Kahin mu kai wurin kin ki rabu da shi ya.
Eh.
Kin ce baki haihu da shi ba.
Ban haihu da shi ba.
Shekara kuna da aure da shi ya?
Ban haihu da shi ba, ka gane. Wallahi dai ban haihu da shi ba, saboda ka san duk abin da yan Allah ya riga abin da haihuwa in ta riga ta maka nisa kin gani tun da ka haihu ɗan ga in Allah bai hukunta mutum da na yan ba abin ga an ranka ba ne baka haihuwa da shi ya. Ko ba gaskiya ba, tun da shi ai nuhi haihuwa nuhi ce ta Allah.
Kimanin shekarun ku nawa kuna?
Na ce maka shekara ta 10 da shi. Amma wallahi ba daɗi ba daɗaɗawa. Kullum da ka sani cikin bala'i yake, da ya taga kaɗan sai bugu. Da ya taga kaɗan sai bugu.
Shi warinki ne ko kuma ya tsohe ki?
To, shi na ce maka mijina ne fa.
I ma'ana shi ma dattijo ne.
To inda dai Allah na raya mai ɗiya ne. Tun yanzu zaka ga ɗiya ta nan guda habba ma hab ko ta talatalan ta wadan ba ta haihuwar ta huɗu ɗiya ta. To ne ɗiya ta babbar ɗiya ta ta farko inda Allah ya raya ta an ce da yanzu ta kai ga haihuwa bakwai.
To kuma shi ya kama ki wannan abu?
Wallahi shi ya kai ma kawai.
To ke ɗaya mata ta ko kuma kina da
Mata ta guda rasuwa ta yi, mata ta ta farko wadda na iske. Rasuwa ta yi yanzu shekara ta cikin ta huɗu take da rasuwa.
To a ke ɗaya yanzu a gare shi?
Ni dai a gare shi wallahi ba wuya ba daɗin. Ya ga damar da ka sani yau in yau ni sai man shahi bai sai man komi bai sai man da ɗaya duniya da ka sani a rado yan man shahi na sai wallahi inda ya gaba na nan. Ko garin mu na taya da ka sani wannan man shahin sai dai wata ta shahi shi ba dai ni ba.
Ban gane wata ba.
Sai dai wata ta banza ta shahe shi.
Ɗauka zai
ya kawo ɗoke shi. Allah dai ya kawo shi nan ku ga wanda yake.
Ya je ya sai ko kuma
Wallahi zo ya taya kai matan banza.
Ok, kenan ranar da an ka ga wata ta hita ɗin kenan a shi
Saboda ya san shi ai saboda ya samanto shi ya gane sana'a ta haka nan. Kwanan baya da watan sallah karama wallahi an gaya maka gidan Kudidi yan sanda na nan garin su son ka ta gidan Kudidi son ka kwaso duk da shiya.
Ina a Kudidi?
Can can take Bela. Yan sanda yan nan in sun kai mamari can su su ci su kuɗi sai a kwaso shi har da shiya. An ka ɗauko shi duk da shi da karuwa ta. Ya zaka ɗan ɗana ya so mai yadi 10. Ya zaka ya ɗauki yadi 5 ko yadi 8 ya sayar sai ebe yadi 2. Sai ya ce ya dole suna wurin ɗinki. To ban san ya ɗauki turmi na ba cikin kwalla. Wallahi sai da za ni ɗinkin turmin. Da za na ɗaukin ɗinkin turmin da ka sani sai ga turmin sai ban ga turmin ba sai na ce a kowa ɗauke man turmin sai ya ce ban faɗa maki ba mata abokina ta haihu na ɗauke shi ban faɗa maki ba ki yi hankuri. Na ce mai to an gaba ka samu sai ka bani. Sai gashi da kasan da an ka ci su tara ana rikima shi duk da shi da karuwar da kan kun ta hima biyar yan an ce ba ƙarya ne ka ba sai gashi ana ta bugun su da shi da karuwa an ci ko mota da suwa an kawo lamba a sakawa.
Na rantse da Allah sai ga turo na gani da karuwa tai. Jiya yana, shekaran jiya yana buguna, na rantse da Allah yana waya da karuwa, saurara yana bugunta, ha ha, yana kyalkatar dariya.
A kahin mata ta ta farko ta rasu, ita yana bugunta ita ma?
Wallahi bugunta ya kai, sana'a ta kenan.
To ke so nawa yana bugun ki yanzu?
Wallahi ni da ka sani in na ce maka ga na rantse da Allah ba sai iyaka bugun da yamman ba. Wallahi ka san bugu ba sai iyaka bugun da yamman ba.
To ya tun lokacin da ya bugun ki, ke ba ke yunkurin kila ko rabu ba, ko kuma kila ki ɗaukan wani mataki kila?
Allah sarki bawan Allah. To ni yanzu na da ka sani har ana ce man da haka nan, wallahi akwai lokacin da naka zuwa gida in yi kusan kwana 20, na rantse da Allah da sana Allah sana ma'aiki ta ya shaha ma dangina mai gabaki yan kau dawo, sai dangina su tsare ni su taimakon faɗa. Ni ko ban kuskura magana su, wallahi yan kau dawo, yan kau dawo ba Allah an wallahi yan dawo, amma walakanci da ka sani na sahi daban na marice daban.
Yanzu wannan wani irin bugu ne ya maki?
Ka ga bugun da yamman nan.
Na ba sai kin buɗe ba, sai kin buɗe ha.
Sanda ce nan ya buga man. Ka gane? Yanzu ka gani nan ma har da aka an ka da ka gane da ya kama harce na cije aka ma sai ta zage. Da nan wurin, nan wurin ka gane su nan duk su dan nan dan nan da ka sani don har dan ya zama ban da mugun jiki, wallahi duk sun saka kwani. To baka ga kunkuru na ba kenan.
Duk ya bubuge, duk da me ya ka bugun ki?
Wallahi sanda da sandar ta kille ya ɗauko ya samu a dai miya ya kwanso ɗan ka ga uban tsohon jiya sai ya wara, sai ya wara ga ma hawan da yana riko ne.
To gashi yanzu ke ba ke yunkurin kila ko rabu ba, ko kuma kila a ɗauki wani mataki a kai ne ba?
Ni mataki guda ni ba ni sai koma mai, ka gane, amma ina neman haki na, kuma abin da siyan na biyo shi ya biya ni, kuma hakimin shi ya raba mana kaya, ni buhu 5 shi buhu 5, to buhu 4 sai ni ce tun da kowa buhu bakwai bakwai, na ce to a ɗauke buhu huɗu tun da ba noma kai ba a ci, ka gane. Har yau waje buhu na biyar ba suna wuri ne ba, na ce aje ma abina na cikin ɗaki na, na ce sai dai a kai su ajiya, na ce yan damuna ta yi in huda abina in sai da abina. Na rance da Allah ko yan marba ban tashi da ita ba.
A ɗazu ke magana akan cewa
Ko yan marba ban tashi da ita.
Ko da an kai auren ku ko sadakin ya an kai auren?
Wallahi ko sadaki bai bani ba.
Ban gane ba, matsayin bashi an kai auren?
Wallahi bashi duk shekara Allah ina ta nawa dangi na nawa shi nawa shi, na ce ka bani sadaki na, wallahi duk tun kwanci ake mana, kaga ina hankuri da abin da ka kai mana, wallahi sai ka biya ni. Hankuri ne na kai maka, to sai an nemo, sai an san man sadaki na, kuma buhu na biyar da ya ce ni tabbas, kuma mai riƙon mashi shi ya raba mana kayan, mai riƙon shi kuma ya manka sai an san mace wurin mai kano, shi ya raba mana kaya da Murtala.
Yanzu ga shi
Dan nan ita binta tabban kiwon akuya ni ce ba akuya guda uku, ya ce mu koma malele, na ce mashi wani, ya ce, na ce to ni zo ga zuwa nan ba ni da kuma neman yau da kada ban ga abin da ya gudana garan ba. Ya ce ya faɗa mahaifiyata man ka tafi man tallallashe ni tahi, ya ce ya an ka bi ni zan ɗauka, ya hana. Da an ka bi bai an ka bi buhu ɗaya an ka samu an ka saka an ka canye su buhuwan ka da ka sani. Wallahi wallahi a awaki da na ce ya biya mu mota ce in ta kai soran yata, ni te na kai soran yata. Na rantse da Allah ka sani da yadda mun ka dawo ya te an so awaki ya zo sayar, ban da labari sai da yata da za su zuwa gidan goga ta biyo ta ce a ta ce ta ce ta ce na ce maki da kaka ɗauka awaki ki sai akwai uku duk ki ɗauke su ki sayar. Na ce awaki, ta ce to Murtala ya ta an so awaki kuma an ce sai da su yayi kasuwa da yanzu da biyar ta buga kwano ne. Na ce Murtala ina ka samu kuɗi waɗanda kaka haka buga kwano? Sai ce ai wurin hanya ba guda bace. Na ce hanya ba guda bace? Ta ce eh ana nan nan sai ga ta taho. Da ta taho ta ce wacce ne? Ya ce maki ka sai da awakin ki, Murtala ya an so awakin ki wuri na hakun da. Na ce mata eh. Na ce wallahi tallahi ba aike shi ba. Na ce ba aike, duk suna nan ba wanda ya mutu.
A yanzu ga shi yaushe makin na aika aikar?
Ba ne an shi awaki.
A yanzu nan wannan.
Jiya a shekaran jiya asibiti ya ma aikin ko yau an ma gyara.
A to yanzu me kike so ita wannan ƙungiya ta maki?
Ni abin da naka so na gaya muku, na ce an san mahaki na gare shi kwata kwata, abin da na biyo shi da sadaki na a ɗiban man haki na bugun da yamma.
Tabbat lalle yana da haka nan kashin da sadaki na da buguna da yaman da abina da ya anshi.
An ce kuma kin ce akwai wani ikirari da yayi na akan cewa ko sai
Oh, ya ce yan da zana unguwar Gwaza da yadda Ubangiji Allah sai ya sa yan sige sige sun kashe ni.
Yan mi?
Mutane ne sige sige yan saka. Yace ya rantse da Allah siyasa an kashe ni. Yace siyasa an kashe ni. Yace ko da aka so da ya kwanta ya mutu, kun gane na ta unguwar Gwaza wurin gaisuwa? Nace ban gane ka. Yace ya rantse da Allah in zanna unguwar Gwaza ko in bi hanya ko ni ta unguwar Gwaza ni zanna a rabin Allah sai ya kashe ni.
Gidanku kenan na?
Eh.
To kenan shi yasa kin ka zo nan na?
Eh, ni ko shi ne sa ita Hajiya Hasi ta ce to a zo a kwaci yancin su da shi ya. Saboda in ba haka na an kai ba, tunda ya ga dama yayo ija mutane. Yayo ija mutane ya zo ya sa gida na gida a kashe ni. Kuma gida tunda in an riga an kashe mutum, ai ka gani saboda wani ba ta da daɗi.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Dan Sula Mastajan yau, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma caman, ga wannan dattijuwa ai kimanin kusan shekara 50 da wani abu, ga ta zo a ofishinka da karar kusan haɓa akan koke cewa mijinta shi ya mata wannan aika-aika, kuma har ya yi alkawalin cewa idan ba ta shiga ya mata koke alkawali a bangan cewa siyasa an kashe ta, wanda kuma kamar tabbata cewa ba nan ne karan farko da ya mata na aika aikar ba. Asali ma yanzu shekarar su 10 da aure, amma ko kuɗin sadakinta har yanzu bai biya ta ba, tunda ya aure ta ne a matsayin bazawara. Ya kun ga al'amarin, kuma ya za a shigo domin ganin cewa an taimaki wannan baiwar Allah, an ibo mata haƙƙinta, wanda har neman saki ta ya ruwa a jallo amma ya ƙi sakinta?
So wannan matsala akwai hauka ciki, akwai rashin tunani, akwai ma rashin hankali, akwai kuma rashin sanin daidai, akwai kuma rashin sanin shari'a. Duk mutumin da zai aikata mata ta irin haka, ni ina ganin sai a ce kamar bai da hankali ko kuma wanda ya sha wani abu. Aure dai ba abu ne na cin zarafi ko cin mutunci, abu ne na jin daɗin rayuwa. Idan abu ya kai ga har sai an yi doke-doke, don me za a yi zaman auren? So insha Allahu za mu gayyato shi kai tsaye, kuma za mu shiga cikin matsalar. Idan muka samu tabbacin abin da take haɗi ya faru, to za mu ɗauki mataki mai ƙarfin gaske wanda yake akwai yunƙurin kisa cikin wannan abu, akwai kalamin kisa cikin takardar da ya rubuta ya sa cikin ɗakin ta bayan ya gama dukanta. Akwai bayanan kisa cikin su kai tsaye na cewa in ya same ta unguwar wani gidansu da take zama zai kashe ta. So kaga wannan matsala ba karama ba ce. Duk matsalar da muka ji an yi magana kisa cikinta, gaskiya ba mu ɗauka da kaɗan, kuma matsala ce wadda muke turawa buri babba, musamman ofishin 'yan sanda, don ci gaba da bincike da kuma hukunta wanda ya wannan aika-aika, saboda wannan matsala ba karama ba ce. Kuma ina kira ga mutanen jihar Zamfara mu zama masu jin tsoron Allah, masu bin doka, masu sanin ƙa'idodi, masu aiki na hankali, gudun kar mutum ya fada cikin halin da ya sani. Wannan matsala, wanda duk ya aikata irin ta, idan muka haɗu da shi zai fada cikin halin da ya sani, kuma ba haka ake so ba. Kuma wannan ofis namu ba zai ƙasa a gwiwa ba. Haka muke, babu dare babu rana, kullum cikin an san ƙorafe-ƙorafen mazaje da matansu. Don me? Auren ya zama fitina, ya zama tashin hankali, ya zama yaudara, ya zama cin amana, wanda yake ba daidai ba ne. Ya kamata mutum ya san cewa amana ce Allah ya bashi, kuma ana yin auren don lafiya ba don duniya ba. Kuma kiwo ne Allah ya bashi, kuma sai Allah ya tambaye shi wanda ya kiyatar da abun. Kuma akwai hisabi, akwai kuma ɗaukar mataki na dokoki tun daga duniya. Kuma dukkan wanda ya saki wannan dama kuma ya fada cikin wannan, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen yin tsaye ta sa a hukunta shi, saboda bauta an ka ce, ba bautar ka, bautar Allah an ka ce. Don me za ku mai da mata jakkai? Don me za ku mai da mata dabbobi? So dukkan masu neman wannan ofis namu don ƙarin bayani ko tuntuɓa za su iya tuntuɓar mu ta number mu 08132 494755 ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Gamman House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ɗimbin gudunmuwar da mutanen jihar Zamfara suke bamu, kama daga masu kawo ƙorafe-ƙorafe da hukumomi wanda ke bibiyar ayyukanmu suna bamu gudunmuwa, da mashari'anta ta kowane ɓangare, kama daga lauyoyi wanda suke bamu gudunmuwa. Allah ya saka musu da alheri. Assalamu alaikum.